Gwamnatin tarayya ta horas da ma'aikata ta hanyar haɗin gwiwa da kamfanoni. Ƙungiyar ƙwadago ta shirya gudanar da zanga-zanga kan matsalar tsaro da ake fama da ita. Majalisar Wakilai ta fara shirya janye bayar da gudunmuwar kuɗin fansho ga hukumar fansho. A labarun kasuwanci, Najeriya ta samo bashin dala biliyan 300 daga ƙasashen waje. A labarun ƙasashen ƙetare, ƙasar Rasha ta yi watsi da wani yunƙuri nata na mamayar wani yanki na ƙasar Ukraine. A labarun wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sayar da kashi 10 daga cikin 100 na ƙwallayen wasar La Liga. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a filin labarun duniya na SVTV sashen Hausa, wanda ni naku Nazifi Abubakar Zaki zan karanto muku. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne gwamnatin tarayya ta jaddada muhimmancin horas da ma'aikatan gwamnati, musamman ta hanyar haɗin gwiwa da kamfanoni masu zaman kansu domin gudanar da ayyuka masu inganci. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ne ya yi wannan kira a wani taron ƙarawa juna sani na haɗaɗɗiyar ƙungiyar kula da sana'o'i da aka gudanar a Abuja. Ga Abdulmajid Badamasi Anka da ƙarashin rahoton.
Mr. Boss Mustapha ya ce taron bitar wani ci gaba ne na ci gaban jagoranci da kuma wayar da kan mahalarta 100 a ɓangaren daraktoci da mataimakan daraktoci na ma'aikatu da hukumomi. Ya ce taron, wanda cibiyar ta shirya, an tsara shi ne domin baiwa mahalarta taron jagoranci na zamani wanda ko shakka babu zai haifar da tasiri da za a yi aunawa ga tattalin arziki. A cewarsa, gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun fahimci cewa horon zai ba da hanya ɗaya tilo ta bunƙasa ƙwarewa ga ma'aikata da kuma ƙarfin samar da ayyukan yi ga jama'a. Ya ce gwamnatin tarayya a shirye take ta haɗa kai domin samar da ingantacciyar hidima, inda ya buƙaci mahalarta taron da su ɗauki wannan bitar da gaske domin fahimtar yadda ake gudanar da aiki na gari. Abdulmajid Badamasi Anka, labaran SVTV.
Ƙungiyar ƙwadago ta shirya gudanar da zanga-zanga kan halin da ƙasar nan ke ciki. Zanga-zangar ita ce ta jawo hankalin gwamnati kan taɓarɓarewar tsaro a ƙasar, yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i da kuma matsalar makamashi da ake fama da shi. Da yake jawabi a wurin taruka guda biyu a Abuja, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya Ayuba Wabba, wanda shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi da na ƙasa Hambali Olatunji, sun yi tir da yadda matsalar tsaro take taɓarɓarewa a ƙasar, inda suka buƙaci gwamnati da ta ɗauki mataki a kai. Shugabannin ƙungiyar ƙwadago sun kuma tattauna wasu batutuwa da suka haɗa da gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa da ake yi, musamman abin da ya shafi 'yancin gashin kai da ƙananan hukumomi da ɓangaren shari'a. Hukumar Alhazai ta Najeriya ta bayar da tabbacin cewa babu wani mahajjaci da ya yi rijistar zuwa aikin hajjin shekarar 2022 da zai bar Najeriya a ƙarshen wa'adin jigilar mahajjatan. Shugaban hukumar kuma babban jami'in hukumar NAHCON, Alhaji Zikirullah Hassan, ya bayar da wannan tabbacin a wani taron manema labarai akan yadda ake gudanar da aikin hajjin shekarar 2022 a ranar Alhamis Abuja. Alhaji Hassan ya ce hukumar za ta kammala jigilar mafi yawan alhazai a ranar 3 ga watan Yuli, sannan kuma ta kammala jigilarsu a ranar 4 ga watan Yuli. Ya ƙaryata raɗe-raɗin da ake yi na cewa ba dukkan alhazai Najeriya ne za a kai a ƙasar Saudiyya ba kafin wa'adin rufe jigilar na Saudiyya. Shugaban hukumar ya bayyana cewa hukumar ta yi jigilar alhazan Najeriya kimanin 22,000 zuwa ƙasar Saudiyya, inda ya ƙara da cewa hukumar na fatan kammala kafin wa'adin hukumar da Saudiyya ta sanya.
Najeriya da ƙasar Portugal sun bayyana aniyarsu ta ɗaukar sabon mataki tare da cimma matsaya a kai, inda suka jaddada buƙatar ƙarfafa aƙalla shekaru 46 bayan ƙulla hulɗar diflomasiyya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a birnin Lisbon a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da shugabannin ƙasar Portugal da Marcelo Rebelo de Sousa. To ga wakilinmu Uwaisu Muhammad da ƙarashin rahoton.
Shugaba Buhari ya shaidawa manema labarai bayan ganawar kai tsaye da takwaransa na ƙasar Portugal wani gagarumin taro da aka yi tsakanin tawagogin, duk da kyakkyawan alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu, akwai buƙatar a ƙara yin haɗin gwiwa. Don haka shugaban ya bayyana cewa ana rashin ƙulla yarjejeniyoyi da suka kai 10 da kuma yarjejeniyar fahimtar juna a ziyarar da ya kai ƙasar ta Turai. Shugaba Buhari ya gode wa shugaban ƙasar Portugal bisa rawar da gwamnatinsa ta taka a lokacin da yake riƙe da muƙamin shugaban ƙungiyar Tarayyar Turai wajen samar da tallafin kuɗi ga ƙungiyar AU da ta IMF ga ƙasashen Afirka. Shugaban ya ƙara da cewa shekarar 2022 ta cika shekaru 46 da ƙulla hulɗar jakadanci tsakanin ƙasashen biyu. Ya ƙara da cewa za a yi taron kasuwanci da zuba jari na Najeriya da Portugal tare da halartar wakilai sama da takwas daga kamfanona da hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu na Najeriya. Rahoto Uwaisu Muhammad, labaran SVTV.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na gudanar da sahihan zaɓe a shekarar 2023. Ya yi wannan alƙawarin ne a ranar Laraba yayin ganawa da wakilan Najeriya mazauna ƙasar Portugal. Shugaba Buhari ya ƙara da cewa gwamnatinsa za ta baiwa hukumar zaɓe mai zaman kanta damar gudanar da zaɓe yadda ya kamata. Shugaban ya bayyana zaɓen gwamna da aka gudanar a jihohin Anambra da Ekiti a matsayin hujjar cewa gwamnatinsa ba ta da hurumin yin katsalandan a zaɓe. Yana mai cewa dole ne 'yan Najeriya su zaɓi abin da suke so. Shugaban ya yi kira da 'yan ƙasashen waje da su inganta haɗin kan Najeriya, kamar yadda ya gargaɗe su kan amfani da kafafen sada zumunta wajen cin mutunci da tozarta jama'a. A cewarsa, yayin da shafukan sada zumunta suka yi tasiri sosai a fannonin rayuwa da dama, amma an yi amfani da su da mugun nufi. Shugaban na Najeriya ya bayyana farin cikinsa a kan nasarorin da 'yan Najeriya ke samu a ƙasashen ƙetare da fannoni da dama, inda ya bayyana cewa ƙasar da ma wasu da dama sun nuna cewa 'yan ƙasashen waje na iya zama jakadun ci gaba da bunƙasa. Majalisar Wakilai ta fara shirin janye majalisar daga shirin bayar da gudunmuwar kuɗaɗen fansho a ƙarƙashin Hukumar Fansho ta Ƙasa. Majalisar za ta samar da wata hukuma ta daban da za ta fitar da al'amura da suka shafi fansho da ma'aikata a Majalisar Tarayya. A zaman majalisar na ranar Alhamis, majalisar ta yi karatu na biyu a kan dokar mai taken Dokar da za ta gyara Dokar Fansho ta shekarar 2014 don cire ma'aikatan Majalisar Tarayya daga tsarin bayar da gudunmuwar fansho da kuma kafa Hukumar Fansho ta Majalisar Wakilai ta Ƙasa. Shugaban kwamitin majalisar mai kula da tsare-tsaren bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, Oludodo Cook, wanda ya ɗauki nauyin ƙudurin, ya ce shawarar ita ce keɓe ma'aikatan Majalisar Dokokin ƙasar daga tsarin bayar da gudunmuwar fansho da kuma kafa sabuwar hukumar fansho. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle ya ƙaddamar da kwamitoci huɗu masu alaƙa da harkokin tsaro. Kwamitocin su ne kwamiti na musamman kan tabbatar da bayanan sirri akan ayyukan 'yan fashi Da kwamitin gudanar da ayyukan jami'an kare al'umma da kwamitin gabatar da laifin 'yan fashi da kuma kwamitin tsaro na jiha. Gwamna Bello Matawalle ya ci gaba da cewa kwamitocin da aka ƙaddamar za su ƙara haɓaka ƙoƙarin gwamnatin jihar na yaƙi da wannan babban ƙalubale a cikin gajeren lokaci da kuma dogon lokaci. Gwamnan ya ce an zaɓo 'yan kwamitin ne tare da naɗa su bisa la'akari da yadda suka gudanar da ayyukansu, ya kuma bayyana ƙwarin gwiwar cewa za su gudanar da ayyukansu cikin aminci. Yanzu kuma sai labarun kasuwanci da masana'antu. Najeriya ta ƙwato bashin dala miliyan 300 na ƙasashen waje a ranar 27 ga watan Yuli a matsayin wata alama ta sadaukar da kai ga ci gaba da biyan basussukan da ake bi ta kodayaushe. Sanarwar ta fito ne daga ofishin kula da bashi, wato DMO, na yanar gizo. Hukumar ta DMO ta ce an bayar da takardar biyan kuɗaɗen ƙasashen waje ne a ranar 27 ga watan Yulin shekarar 2017 na tsawon shekaru 5 a kasuwar babban jari ta duniya. Ya ƙara da cewa tun da farko ƙasar ta fanshi Eurobond dala miliyan 500 a shekarar 2021. Ya ce an yi amfani da kuɗaɗen da aka samu daga ƙasashen waje a wani ɓangare na wajen samar da giɓin kasafin kuɗi na shekarar 2017. DMO ta ce haɗin gwiwar ƙasashen waje ya kuma samar da damammaki ga 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje su zuba jari a ƙasarsu ta haihuwa. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa, Dakarun Rasha sun yi watsi da matsayinsu a tsibirin Ukraine baya ga yunƙurin mamayar da suka yi, wanda ke raunana shingen da suka yi wa tashar jiragen ruwa na ƙasar Ukraine. Manema labarai sun bayyana cewa daga tekun Black Sea, daidai lokacin da shugabannin ƙungiyar tsaro ta NATO ke kammala tsaronsu a birnin Madrid, inda shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana dala miliyan 800 a cikin sababbin makamai domin taimakawa Ukraine wajen yaƙi da mamayar Rasha. Ministan harkokin ƙasashen waje Rasha Sergei ya bayyana wani sabon koma bayan yaƙin cacar baka. Tsibirin Snake ya zama alamar tsayin daka na Ukraine a farkon kwanakin yaƙin, lokacin da masu kare dutsen suka faɗawa wani jirgin ruwan Rasha wanda ya kira su da su miƙa wuya, lamarin da ya haifar da rashin amincewa. Har ila yau manufa ce mai mahimmanci a gefen hanyoyin jigilar kayayyaki kusa da tashar jiragen ruwa na Odesa na ƙasar Ukraine, wanda Rasha ta yi yunƙurin shigar da makamai masu linzami da na kariya ta sama a lokacin da ake ta lugudan wuta daga jiragen marasa matuƙai. Duk da haka, Ukraine ta fara samun dogon zango da makamai masu linzami da manyan bindigogi, ta kuma bayyana matsayin Rasha a kan Snake Island ya zama abin da ba zai yiwu ba. A labarun wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sayar da kashi 10 a cikin ɗari na ƙwallon wasar La Liga har shekaru 22 masu zuwa ga wani kamfani na saka jari. Shugaban ƙungiyar Joan Laporta ne ya sanar da haka ga manema labarai, Yarjejeniyar ta nuna cewa Barcelona ta samu jari da ya kai Euro miliyan 267 tare da abokan hulɗa da suka fara saka hannun jari na Euro miliyan 207,015. Ƙungiyar ta saka hannun jari za ta sami kashi 10 na kuɗaɗen shiga da aka samu wajen kallon wasannin La Liga har zuwa shekarar 2047. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka zo ƙarshen labarun duniyar na wannan lokacin, sai dai kafin mai sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labarun da kuka rigaya kuka saurara. Gwamnatin tarayya ta horas da ma'aikata ta hanyar haɗin gwiwa da kamfanoni. Ƙungiyar ƙwadago ta shirya gudanar da zanga-zanga kan matsalar tsaro da ake fama da ita. Majalisar Wakilai ta fara shirya janye bayar da gudunmuwar kuɗin fansho ga hukumar fansho. A labarun kasuwanci, Najeriya ta samo bashin dala biliyan 300 daga ƙasashen waje. A labarun ƙasashen ƙetare, ƙasar Rasha ta yi watsi da wani yunƙuri nata na mamayar wani yanki na ƙasar Ukraine. A labarun wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sayar da kashi 10 daga cikin 100 na ƙwallayen wasar La Liga. A madadin kowa da kowa, musamman shugabannin sashen yaɗa labarai da al'amuran yau da kullum da kuma waɗanda suka taimaka mani wajen kawo maku wa'innan labarun, sai ni naku Nazifi Abubakar Zaki, na bar ku lafiya.